أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين ومن اتبعه إلى يوم الدين. السلام عليكم يا إخوة الإسلام وإخوة الإيمان وإخوة الإحسان. Jama'a, a yau a daidai wannan lokaci muna ɗauke muku da bayani a game da fassarar mafarkin mota. A fassarar mafarkin mota, malamai sun mishi tawili daban-daban. Wasu malaman sun ce mafarkin mota yakan yi nuni akan samun mace. Wasu kuma suka ce mafarkin mota yakan yi nuni akan wani mutum. Wasu kuma malaman sun ce mafarkin mota ana mishi tawili da 'yan karoka, matafiya kenan. Saboda a zancen Allah Tabaraka wa Ta'ala da yake cewa wa ja'at sayyaratun fa arsalu waridahum. Ana kiran mota da Larabci sayyara. Wasu malaman suka ce mafarkin mota yakan yi nuni akan samun wani abu mai amfani da wadata idan mutum talaka ne. Sannan yakan yi nuni akan samun sauƙin al'amura, saboda mota tana sauƙaƙe al'amuran mutane. Sannan har ila yau yakan yi nuni akan samun girma da ɗaukaka. Sannan wasu malaman suka ce mafarkin mota yakan yi nuni akan rayuwar mai mafarkin za ta kyautatu. Saboda ita mota abun hawa ne na abubuwa da yawa, kuma mota tana ɗaukan abubuwa da yawa, takan ɗauki abu da yawa daga guri wannan guri zuwa wani wajen. Amma a taƙaice malamai suka ce mutumin da ya mafarki cewa gashi ya hau mota baƙa, wannan yakan yi nuni akan zai samu wadata. Idan kuma mai mafarkin mara aure ne, wannan yakan yi nuni akan zai auri wata mace mai dukiya, zai auri mace wacce take tana da arziki. Sannan mutumin da ya mafarki cewa gashi ya hau wata mota, gashi yana jan motan, amma ba shi da ikon yin hukunci a kan motan. Motan ita take yin inda ta ga dama da shi, ba shi ke yin inda ya ga dama da ita ba. To wannan mafarki nashi yana nuni akan al'amuran shi da yake aikatawa ga ba matabbata ba ne, ba al'amura ba ne abin so. Ko kuma wasu malaman suka ce a'a, mai wannan mafarki yana nuni ne akan matan shi ba ta biyayya a gare shi. Amma idan a mafarkin sai ya ga ya kyautata jan wannan motan, to wasu malamai suka ce ma in yana cikin baƙin ciki ne, wannan baƙin ciki nashi zai gushe. Idan kuma mutum ne shi wanda yake al'amura sun taru mai ya rasa yadda zai yi, to wannan yana nuni akan al'amuransa za su daidaita. A nan za mu taƙaita muku wannan bayani na fassarar mafarki. Idan kuna da ƙarin bayani, sai ku bibiye mu a YouTube channel ɗinmu Ya Musawa TV Gwada. Za mu kasance masu sauraron ku insha Allah.